Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum masu kallon, barkam da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Tauraruwar Ashura. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake kawo mana irin gudunmawoyin da mata suka bayar a cikin waƙiyar Ashura, tare da ni mai gabatar da shirin da kuma babbar malaman Malama Fatima. Malama, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri na mai albarka. To, a zaman da ya gabata, malama, kuna bayyana mana irin falaloli da kuma ɗabi'un ita Saida Zainab salamullahi alaiha. To sai kuma muka katse ku. To insha Allah za mu so ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. To, a zaman da ya gabata muna magana ne dangane da ɗaya daga cikin ɗabi'un Saida Zainab salamullahi alaiha, shine kunya da kuma kamun kai da kuma kiyaye hijabi. Wanda mun tsaya a inda muke magana kan cewa akwai wani ana kiransa Yahya Almazani, wanda ya kasance maƙoci ne ga Imam Ali alaihi salam a Madina, wanda yake magana kan cewa tunda duk tsawon lokacin da ya kasance tare da Imam Ali alaihi salam a matsayin maƙoci, bai taɓa ganin Saida Zainab salamullahi alaiha ba ko ya ji muryarta ba. Wanda mun nuna kan cewa mu akasin yanzu da sauransu abu ne wanda yake ma babu irin wannan gaskiya. Wannan kunya ma za mu iya cewa ko dai babu ko kuma a ce ta yi ƙaranci, ko ba haka ba? To akwai buƙatar kan cewa mata mu dawo cikin hayyacinmu, mu san me ya kamata a gare mu. Dukkan abin da muke aikata mun sani Allah ta'ala yana nan a rubuce, ko ba haka ba? Abu ne wanda idan muka aikata alkhairi zai je ya same mu, idan za mu je mu tarar da shi, idan sharri ne ma haka za mu je mu tarar da shi. To a ƴar ƙanƙanuwar rayuwar da kowa yake da shi a cikin wannan duniya ɗin, to ya kamata a ce ko yaya dai yayi ƙoƙari. Da mun san ba za mu iya kaiwa ba, ko ba haka? Bayan ibada da sauransu da wasu aikin alkhairi nan ba zai taɓa kai mu inda muke tunani ba, wai bal sai da rahamar Ubangiji, ko ba haka ba? Wannan rahamar ta Allah ta'ala ita ce za ta shamile mu, ta kasance ta kai mu zuwa ga aljanna. To akwai buƙatar iya dai mutum ya kasance ya yi ƙoƙarin, ko ba haka ba? Bil akas ita mace a matsayinta na uwa, wanda ita ce ya kamata a ce ta kare mutuncin kanta, ta kare mutuncin 'ya'yanta, ko ba haka ba? Ko a ce babu ita yanzu akwai 'ya'yanta. To duka abin da ta yi yana nan a fuskar a idon mutane, a kwakwalen mutane. Abu ne wanda za ta zubar wa da kanta kima kuma da 'ya'yanta da kuma danginta. To al'alamar Mamakani yana cewa dangane da hijabin Saida Zainab salamullahi alaiha da iffata, wato kare kanta, ko kuma in ce wannan kamun kai, yake cewa wa hiya fil hijabi farida lam yara shakhsaha ahadun min ar-rijali fi zamani abiha wa akhawaiha ila yawm at-taf. Yake cewa ita a cikin hijabi ta daban ce, wacce babu wani namiji da ya taɓa kalla, da ya taɓa ganinta a cikin zamanin babanta ko kuma 'yan uwanta har zuwa ranar Ashura, har zuwa waƙiyar Karbala kenan. To a wannan kunga abu ne wanda yake nuni kan cewa tsantsar kamun kai da in aka samu Saida Zainab salamullahi alaiha, to an gama magana. To don haka Saida Zainab salamullahi alaiha ta yi riko da hijabi cikin dukkan rayuwarta, har cikin lahazozi waɗanda suke masu wahala, waɗanda maƙiya azzalumai a Karbala sun yi ƙoƙarin su ciccire wa mata hijabi a wannan lokacin, amma bata ba su dama ba. Wanda a wannan lokacin mun sani Saida Zainab salamullahi alaiha an sassa musu ankwa, an ɗaɗɗaure su, ana yawo da su, a kai su can, a fita da su can da sauransu. Wanda ko mutane waɗanda suke sun yi wani babban laifi a doron ƙasa, to ba za a yi musu irin wannan cin mutunci ba a matsayinsu na mata, ko ba haka ba? Iya yanda muka sani, duk yanda aka ce mace ce wannan, an sa abar girmamawa ce a kowane abu. To ina kuma ga ahalin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Saida Zainab salamullahi alaiha ta tsaya ƙyam wajen kare mutuncin hijabinta da kuma kunya.
Malaman tarihi sun rubuta kan cewa Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance tana sanya hannayenta ne a lokacin da aka ɗauko su daga Kufa zuwa Sham, tana rufe fuskarta. Saboda a wannan lokacin ma azzalumai waɗanda Yazidi ya ɗora a kan su tattaro su taho da su zuwa Sham sun ƙwaƙƙwace musu niƙab ɗinsu ne a wani, amma saboda ba ta son kowa ya ga fuskarta, ta kasance tana ɗora hannayenta ne tana rufe fuskarta. To akwai inda da suka isa wajen fadar Yazidu take dakawa Yazidu tsawa, take cewa shin wannan adalci ne ka je ka suturta matansu, ka sa matanka da sauran waɗanda suke bayinsa mata a bayan hijabi, sannan ka ringa yawo da 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga can ƙofar zuwa can ƙofar, sannan kuma har ka ciccire musu hijabi, ka ciccire musu niqab, ka bayyana fuskokinsu? To haka a wannan lokacin Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi wa Yazidu. Sannan dangane da ɗabi'arta ta gaba shine haƙuri. Wanda ɗaya daga cikin faza'il ɗin da Sayyida Zainab salamullahi alaiha da kuma laƙabinta ana ce mata Sabira Muhtasiba. To don haka Sayyida Zainab salamullahi alaiha ma'abociyar haƙuri ce, haƙurin nata saboda Allah. Wanda ya kamata a ce dukkan abin da za ka yi ne ka dubi Allah, ka yi shi don girmansa, ko ba haka ba? Ba don wani abu. Ayoyi da ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam sun yi nuni da matsayi mai girma da mai haƙuri yake samu ga a wajen Allah Ta'ala. Allah Ta'ala a Ƙur'ani yake cewa bashir sabirin, yake cewa kai wa masu haƙuri bishara. Kina akwai wani abu da Allah Ta'ala ya tanadar musu. Yake cewa inna Allaha ma'as sabirin. Kasancewa Allah Ta'ala da masu haƙuri ba ƙaramin abu ba ne, ko ba haka ba? Da an haka duk lokacin da muka ga Allah Ta'ala ya ce yana tare da wasu ba'adin mutane, to lallai wannan al'amarin da yake gani ya san shi akwai wahala ne, ko ba haka ba? Shi yasa Allah Ta'ala ya musu wannan tanadi. Wallahu yuhibbus sabirin, haka Allah Ta'ala yana son masu haƙuri. To da haka dangane da Sayyida Zainab salamullahi alaiha, ta kasance mai tsananin muƙawama da dauriya ga masibobin da ta fuskanta, wanda insha Allah Ta'ala nan gaba za mu ga wani irin masibobi ta fuskanta bayan shahadar kakanta da mahaifinta da kuma ita kanta mahaifiyarta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta tsaya ta yi muƙawama da zuciyarta wajen dauriya da haƙuri da irin masa'ib ɗin da ta haɗu da su da irin matsaloli na rayuwa da ta fuskanta, bil akas matsalolin da suka shafi Karbala. Ko ba haka ba? Da haka idan za mu koma cikin maƙatal yadda ake bayyana abin da ya faru a Karbala ɗin ko, to lallai mutum zai ga kan cewa ba zai shi kansa ba zai iya cewa zai iya wannan dauriyar ba. Ko ba haka ba? Irin wa'annan masu haƙuri na daban ne wanda Allah Ta'ala ne yake ba su irin wannan gaskiya. To wajen bawa, sannan kuma haƙurin nan nata ta yi ne domin sabida bawa addinin ta kariya, sabida da a ce ta yi ta kasa wannan haƙurin, to da wannan addinin da Imam Hussein alaihi salam ya wanzu da jininsa da ba zai isa ba, tunda mun yi bayani kan cewa su zuwan mata Karbalan nan ko su ne rukuni na biyu na Karbala. In babu su ɗin nan, to wannan saƙon da yanda kisan gilla ya faru akan Imam Husaini da sauran sahabbansa da ba zai isa ga sauran mutane ba. To wa'annan matan su ne ɗaya daga cikin su wacce ta ba da babbar gudunmawa, ta tsaya da kutubobinta da maganganunta masu ratsa zuciya, wa'anda da su ne a lokacin da in tana huɗuba tana magana har ya zamana in ta daka tsawa a waje mutane da ke ji tsit a wajen, har ya zamana ko sautin dabbobi ba za ki ringa ji ba, tsuntsaye a wannan lokacin, da irin kuma mutum ki ga numfashinsa ya ɗauke. To da irin wannan irin huɗuba ɗin ta wacce huɗuba ce wacce take tunawa mutane huɗubar Amirul Mu'minin alaihi salam wacce ta gabatar a majalisi na Yazidu. To sai da zama salamullahi alaiha ta fara fuskantar musibobi ne tun a rayuwarta tun tana 'yar ƙarama. Sannan bayan shahadar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tasirin wannan shahadar ga musulmai bil akas ahalinsa a wannan lokacin, wanda idan muka duba abubuwan da suka faru ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha duka a idan Sayyida Zainab ne salamullahi alaiha, irin abubuwan da Ya faru da Sayyida Zahra, irin matse ta da kunna wa gidanta wuta, duk akan ba abu ne mai sauƙi wanda yarinya yarka za ta ga waɗannan abubuwan ta iya jurewa ba.
Lallai kuwa.
To amma Sayyida Zainab salamullahi alaiha haka ta yi haƙuri da wannan shahadar mahaifiyarta, haka da irin zaluncin da ta fuskanta bayan shahadar manzon Allah, bayan wannan musibar da rasa mahaifinta Imam Ali alaihi salam.
Lallai kam. Eh. Na'am.
Idan muka duba za mu kan cewa yanzu muna da family, za mu iya cewa idan mahaifiya ta rasu, to za ku ga kowa ya koma wajen mahaifi ne, ko ba haka ba?
Lallai kam.
To a lokacin da mahaifi shi ma ya rasu, idan akwai manyan 'yan uwa maza, to dukkan su ma komawa yake haka.
Lallai kuwa.
Idan su ma ɗaya daga ciki haka haka, to haka Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta dinga fuskantar wa'annan matsalolin da musibobi na rashin makusantanta.
Allah sarki.
Haka za mu iya cewa daga ta ya zamana ta zama daga ita sai Imam Husaini alaihi salam a wannan lokacin, wanda yake shine ya zama babban wa a gare ta.
Na'am.
To shi ma nan bayan nan aka zo tafiya Karbala, ta tattara ta bar mijinta a wannan Karbala a Madina, wanda akwai magana mai mahimmanci sosai a dangane da kasancewar mijinta. Wasu za su iya cewa to me yasa mijinta ya zauna a Madina?
Na'am.
Akwai dalilin da yasa a Madina shi ya zauna a Madina, shi ma dalili ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci, wanda yake mutum in ya ji shi zai yarda da shi kan cewa akwai dalilinsa na zama dukka, shi ma yana tattare ne da taimakon shi wannan abin da Imam Hussein alaihi salam ya tafi tabbatarwa, wato addinin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lallai kam. Eh.
Don haka sannan kuma idan muka duba a Karbala din, shahadar 'ya'yanta su ma guda biyu a wannan lokacin da ɗan uwan nata da ta rasa.
Eh.
To kuma dan haka a wannan lokacin babban musiba ce wacce Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta fuskanta, kuma amma duk da haka bata iya tsaya tana raki ba, bal ta iya ta tsaya ta yi haƙuri ta jure.
Mm. Na'am. Mm.
Bal abubuwan ma da ta ringa aikatawa bayan nan, ta tsaya ƙyam ta yi magana.
Eh. Eh.
Abu ne wanda mutum yana cikin yanayi na damuwa ba kowa ne zai iya magana wanda mutane za su fahimta ba. Amma Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta tsaya ƙyam ta sauke wazifar ta na wannan lokacin duk da irin yanayi da take fuskanta a ciki.
Lallai kam.
Bayan nan sai babbar sai kuma yawa sai bayan nan sai kuma babban musiba da ya faru da ita akan idanta.
Eh.
Mun sani akan idanta aka kashe Imam Husaini alaihi salam, aka kashe sahabbansa, aka kashe 'ya'yanta, aka kashe ɗan gidan Imam Husaini, 'ya'yan Imam Husaini da sauransu, wa'anda a wannan lokacin duka a idanta ta gani, ko ba haka ba? To kun ga ba abin sauƙi ba ne wanda zai iya mutum, abu ne wanda musiba ce gaskiya wanda ko dutse ba zai iya jure wannan musibar ba.
Na'am.
Akwai ya zo a cikin ziyararta inda ake cewa laqad ajabat min sabriki mala'ikatus sama.
Lallai kam. Mm.
Mala'ikatu sama. To don haka sai ake cewa har mala'iku waɗanda suke sama sai da suka yi mamaki da irin haƙurin Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
Na'am.
To akwai buƙatar kan cewa mu ɗan tsawara wannan, mu ɗan tsawaita, za mu iya cewa bincike akan yadda Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi haƙuri a cikin rayuwarta, domin abu ne wanda ko ita rayuwa take da buƙatarsa.
Mm. Na'am.
Ko ba haka ba?
Eh.
Idan aka ce babu haƙuri a cikin rayuwa, to imanin ma mutum zai iya rasa imaninsa.
Lallai kam.
Akwai wani hadisi na ɗaya daga cikin a'imma yanda yake danganta haƙuri, alaƙar haƙuri da imani, yake cewa kamar wannan jiki ne da kai. Yanzu idan babu kai, jiki zai yi amfani?
Eh.
Ba zai yi amfani ba. Idan kuma akwai jiki, kai ne kawai ba zai yi amfani.
Lallai kam.
To don haka alaƙa ce wacce suke dole ya kasance imani da haƙuri suna tare ne a tattare.
Lallai kam.
Don haka idan mutum ya rasa haƙuri, to zai rasa imaninsa ne. To akwai buƙatar kan cewa ya zamana mun ɗan ƙarfafa wannan siffa ɗin a tattare da mu.
Na'am.
Isar sannan kuma akwai wannan sadaukarwa da Sayyida Zainab salamullahi alaiha, ɗaya daga cikinsa shine ma'anar isar shine yana bayanin, yana magana ne akan bayar da wani abu da kuma wannan abu da ka mallaka.
Eh.
Shine mutum ya bayar da wani abu da mallaka ko kuma ya tarje ɗin maslahar wani akan maslaharsa.
Na'am.
To kin ga ba kowa ne zai yi wannan abun ba gaskiya. Za ka iya ba da wani abun, amma dai kana ganin wannan maslahar ka ce, ga maslaha ta, ga maslahar wannan, in batta maslahar in je in bi maslahar wane, to ba kowa ne zai iya wannan abun ba. Da haka Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance a cikin ɗabi'unta ta kasance mai isar ce. Imam Ali alaihi salam yake cewa al-isaru a'lal iman, yake cewa isari da sadaukarwa abu ne wanda yake daga cikin babbar daraja daga imani, ko ba haka ba? To Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance tun tana karama ta fara sadaukar da rayuwarta. A waƙa, idan muka duba waƙi'ar Ashura ma, ta sadaukar da dukkan abin da ta mallaka tare da ikhlasi. Ta bar rayuwarta ta Madina tare da mijinta. Ba kowace mace ce za ta iya barin ta tafi, ta san ƙila wakala ne ko ba, ta san kai cewa ko ta dawo ko kar ta dawo, ta bar mijinta a nan, ko ba haka ba? Kuma ba kowane ma miji ne zai iya barin matar shi, ko ba haka ba? Ya san ƙila ita ma za a iya kashe ta a wannan wajen, tunda mun san mun yi bayani akwai matan da aka kashe a wannan lokacin suka yi shahada a can waƙi'ar Ashura din. To shi ma kun ga mijin nata ya ba da wata babbar gudunmawa wajen kasancewar ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha a kusa da ɗan uwanta, wanda dai akwai magana kan cewa sharaɗi ne kamar suka aka yi ta yi da shi mijinta kan cewa in Imam Hussein ya tashi tafiya Karbala, za ta bi shi da sauransu. To dai akwai dai maganganu dai akan wannan tafiyar da ta ban mijin nata gaskiya. Sannan abu na biyu dangane da sadaukarwar da 'ya'yanta biyu a Karbala, sannan kuma haƙurin kamu da kisa da keta hurmar su, wanda yake abu ne mai wahala ga kowace mace. Tana ganin bil'akas ga Sayyida Zainab salamullahi alaiha wajen kiyaye hijabinta, ta ga ana ƙoƙarin cire musu hijabi da sauransu. An nakalto cewa Sayyida Zainab salamullahi alaiha a safiyar ranar Ashura tana tare da 'ya'yanta Muhammad wa Aun, ta miƙa su zuwa ga Imam Hussein alaihi salam kan cewa ita ma ya taimaka ya karɓi wannan abin da abu kaɗan da gare ta domin su taimaka masa to wajen samun nasararsa. Haka 'ya'yan nan nata kuwa suka tafi suka yi jihadin nan, a lokacin suka yi shahada. Da suka yi shahada aka kawo su kusa da kaimomin mata, dukkan wasu mata suka fito suka kalle su cikin jini Sayyida Zainab salamullahi alaiha, amma ta ƙi fitowa. Sabida me ta ƙi fitowa ne? Sabida kada Imam Husaini alaihi salam ya ganta ya tasirantu da wannan ganin nata. Ya tunda idan muka duba za mu kan cewa duk lokacin da aka kashe wa uwa ya, ganin ta yana kuma tayarwa da wanda ta dalilinsa ne aka kashe shi, ko ba haka? To sai ta yi wannan, sai ta zauna a cikin kaimomi ɗin nan, sai ya zama na Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta zauna ba tare da ta fito ba saboda kada Imam Hussein alaihi salam ya tasirantu da wannan yanayin ganin nata. To, ɗaya daga cikin sadaukarwar Sayyida Zainab salamullahi alaiha, Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance a tsawon kwanakinsa a Karbala. Kowa ana kawo musu ruwa a rarraba, duk da ruwa ne ba wani ruwa ma da zai ishi mutum ba, amma a wannan lokacin ruwan nata ta kasance ba ta ma sha wanda yake rabanta ne ko kuma abinci da sauransu. Ta kasance wannan dukkan abin da aka ba ta kasance tana rarraba shi ne ga ƙananan yara. Wannan haka ma a hanyar su daga Kufa zuwa Sham, dukkan tsanani na yunwa da take ji da ƙishirwa a wannan lokacin, Imam Sajjad alaihi salam yake cewa innaha kanat tuqassim ma yusibuha min at-ta'ami ala al-atfal li'anna al-qauma kanu yadfa'una li kulli minna raghifan min al-khubz fil yawmi wal layla. Imam Sajjad alaihi salam yake cewa ta kasance wannan 'yar gurasar da ake ma basu a rana sau ɗaya ce za a basu, a ce musu su ci da safe, su ci da rana. Da haka ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance ba ma ta cin wannan gurasar. Haka ta zauna da yunwa, shi yasa sai jikinta ya rauni a wannan lokacin. Har a wancan zaman makon namu mun yi magana akan cewa har ya zama sallar ta wani lokacin ta yi a zaune, wani lokacin ta yi a zaune, wanda Imam Sajjad alaihi salam yake tambaya ta me yasa, take cewa saboda tsananin yunwa ne.
Da rauni da take da shi, ta kasance gurasar da ake ba su su ci guda ɗaya, su raba, su ci da safe, su ci da daddare, ta kasance tana bawa ƙananan yara ne, ita ta haƙura. To wannan kaɗan daga cikin irin sadaukarwa da Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi kenan. Sannan sai kuma fada'il ɗinta. Idan aka ce fada'il, wasu siffofi ne waɗanda Allah ta'ala ya azurta mutum da su wanda ba kowa ne yake da su ba, ko ba haka ba? Tunda idan aka ce kowa yana da su, to ba zai zama fadila ga mutum ba kenan, ba zai zama wannan ya fi wannan ba kenan. To don haka akwai marubuta tarihi sun yi itirafin kasancewa Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance ma'abociyar falaloli ce, waɗanda falaloli da kyawawan ɗabi'u sun riga sun zagaye ta ne, sun zagaye rayuwarta. Tana siffantuwa da kyawawan ɗabi'u. Wanda Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance kamar kakarta Sayyida Khadija salamullahi alaiha wajen ɗaukar rayuwa cikin sauƙi. Ta kasance wajen iffa da kamun kai kenan da kuma kunya kamar mamanta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ta kasance wajen fasaha da balaga kamar babanta Amirul Mu'minin alaihi salam. Ta kasance mai haƙuri da kau da kai kamar ɗan uwanta Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Ta kasance mai shija'a da ƙarfin zuciya kamar ɗan uwanta Imam Hussein alaihi salam. Nasaba ɗinta idan muka duba ba za mu ga ɗaya daga cikin fada'il ne wanda ba kowa ne yake da shi ba. Kasancewarta ya jika ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake shine khatamul anbiya, wanda kowa zai samu wannan nasabar, kowa zai yi alfahari da ita ne. Sannan kuma wanda yake kakanta ya kasance annabi ne mafi soyuwa a wajen Allah ta'ala. Sannan kuma za mu ga kan cewa mahaifinta shine Imamul Muttaqin, Qa'idul Ghurril Muhajjalin, sannan Sayyidul Ausiya awwal, shine kuma farkon wanda ya fara imani da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wannan babbar falala ce ga Sayyida Zainab salamullahi alaiha wanda ba kowa ce take da shi ba. Sannan mahaifiyarta Fatimatu Zahra ita ce wacce take sayyidatu nisa'il alamin, sannan kuma masoyiya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ayar Alqur'ani a cikin ayatul tatahir ta shaida da tsarkin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai kuma falala ta biyu ta Sayyida Zainab salamullahi alaiha, Sayyid Muhammad Kazim, ana ce masa Qazwini, ya a cikin kitab ɗinsa, littafinsa na Zainab al-Kubra min al-Mahdi ila al-Lahdi, a cikin safaha na 35 yana cewa Allah ta'ala ne ya aiko da mala'ika Jibra'il da ya saka mata suna Zainab. To don haka a wannan lokacin, kamar yanda ko da yaushe, kamar yanda ya gabata ga 'yan uwanta Imam Hassan, Imam Hussein alaihi salam, Allah ta'ala ne ya aiko da mala'ika a sanya musu suna. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance lokacin da aka haifi Sayyida Zainab salamullahi alaiha ya yi tafiya, da ya dawo sai ya zo gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha kamar yadda ya saba. In ya je tafi, in zai tafiya, ita ce ƙarshen wacce zai ban kwana da ita. Idan kuma zai dawo, ita ce wacce zai fara zuwa gidanta. To ya ta kasance a wannan lokacin sai ya je ya dawo, sai samu labarin an haifi ya, sai ya zo ya ce a kawo ta, ya tambayi Amirul Muminin yake cewa ya sunanta, sai yake cewa ai ba zan gabace ka wajen sa mata suna ba. To shi ma sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa shi ma ba zai gabaci Allah wajen sanya mata suna ba. Sai ga mala'ika Jibra'il ya sauko daga ƙasa bayan ya ce wa da manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala yana gaishe ka, to sannan kuma Allah ta'ala ya umarce ka da ka sa mata suna Zainab. To falala ta uku sannan maƙami na waliyatullah da take da shi. Dukkan wasu fada'il da siffofi da muka ambata a ga Sayyida Zainab salamullahi alaiha za su zama furu ne na wannan siffa. Maƙami na kasancewa ita waliya ce ta Allah muƙami ne mai girma, wanda idan aka ce walaya, ana asalin kalmar daga wala ne.
Wacce take da ma'anar matsanancin kusanci, shiddatul qurb kenan. Wato Sayyida Zainab salamullahi alaiha tana da tsananin kusanci da Allah ta'ala kenan. Idan ya zamana akwai tsananin kusanci da abu biyu ko, to za mu kan cewa babu wani abu da zai iya samu, za a iya samun fasila ko kuma tazara tsakanin wa'annan abubuwa. To babu wani hijabi da zai shiga tsakaninsu. To sannan kuma ma'ana ta biyu, ma'anar so da ƙauna. To da haka idan muka duba waliyullah yana da ma'ana, idan muka duba waliyullah a matsayin yana da ma'ana biyu, wanda Allah ta'ala ya ayyana shi a matsayin mai kula da al'amuran wasu mutane wanda zai zama shugabansu, wanda mutane za su komawa gare shi. Sannan kuma ma'ana ta biyu, masoyin Allah ta'ala wanda ya nitse cikin soyayyarsa. To da haka Sayyida Zainab salamullahi alaiha duk za ta iya ma'anar wa'annan ma'anoni guda biyu duk Sayyida Zainab salamullahi alaiha za ta iya ɗaukan su. Ganin kan cewa akwai wurare da ya zamana kamar su Imam Ali ya ba da umarni kan cewa ta ringa mutane sun komawa kanta wajen tambayoyi da nuna musu da warware musu wasu shubuhohi da kuma wasu matsaloli da suka fuskanta na addini, da kuma Imam Husaini alaihi salam. To sannan kuma ta kasance masoyiya ce ga Allah subhanahu wataala. To amma a cikin littafin Al-Khasa'is Zainabiyya ake cewa abin da yasa ake kiranta ta cancanci wannan laƙabi ko kuma take da wannan fadila ɗin ta kasancewar ta waliyatullah, abu na farko shine ta isa ga wannan falala ne domin tsananin ibadarta da ƙasƙantar da kanta da take da shi ga Allah ta'ala, da kuma wannan sadaukar da rayuwarta domin wannan rayar da addinin Allah da kuma tabbatuwarsa. Ma'ana ta biyu kuma da yake cewa shi ma'abocin wannan littafi da Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta samu wannan fadila ta waliyatullah din, shine Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta isa ga wannan fadila din ne saboda tsananin haƙuri da yalwar ƙirji da take da shi na jure wasu masa'ib da ta fuskanta a rayuwarta, wanda wannan masa'ib din duk dalilin su shine tana so ta bawa addinin Allah kariya ne da sauransu, da ganin kan cewa wannan addini ya tabbata.
To afuwan malama, ana ta yi mana ishara cewa lokaci ya mana halinsa. Insha Allah muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. To masu kallon mu duka duka a nan ne lokaci ya mana halinsa. Ku tarbe mu a zama na gaba. A madadin ni da malama muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.